Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji muhimmiyar batu akan sabon kuɗin AES Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Ana da ci gaba da aikin samar da kuɗin. Sai ku gyara zama tsaf domin jin shin yaushe za a fara amfani da kuɗin, shin ta ina za a fara amfani da kuɗin, shin wasu ƙasashe ne suka mara wa kuɗaɗen baya. Duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahoton. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi watsi da batun ECOWAS na gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da kuma maida cikin karagar mulki, yayin da za ku je da Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya ce cewa dole za su buƙaci su tattauna da 'yan ƙasa domin su ji ra'ayinsu akan wa'adin da za a ɗiba domin sojawa su mai da mulki ga fararen hula da kuma ranar da za a sanya a dawo da mulkin dimokuraɗiyya na 'yan dangwale a jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma sai ku ƙara gyara zama domin dai za ku ji wasu muhimman batu akan tsare iyalan Muhammadu Bazoum da aka yi a jamhuriyar Nijar da kuma ita karakanta Hadiza Bazoum, mata ga tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. Haka zalika dai kuma za dai ku da ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka ware sama da sefa naira biliyan 2 da miliyan 650 a matsayin kuɗin kasafin ƙasar na shekara ta 2024. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Ana dai ci gaba ne da samar da sabbin kuɗaɗen ƙasar ta jamhuriyar Nijar yayin da ake sanya ran za a daina amfani da kuɗin sefa a cikin wannan sabuwar shekara ta 2024. Yayin da ƙasar Nijar da kuma Mali da kuma Burkina Faso su ne dai suka haɗa kawunansu domin ganin sun dakatar da amfani da sefa sakamakon juyin mulkin da suka yi da kuma dakatar da amfani da ƙasar ta Faransa a ƙasashensu, akan cewa tabbas ƙasar ta Faransa uwar gijiyar tasu tana musu mulkin mallaka, kuma kazalika babu wani abin da take tsinanawa a ƙasar. Halin da ake ciki dai, ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar China sun nuna sha'awarsu gurin taimakawa jamhuriyar Nijar domin ci gaba da aikin samar da ceton ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arziki tare da kuma samar da ingantacciyar tsaro a yankin Sahel da kuma yankin Tillaberi, inda 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ya bayyana kan cewa tabbas suna dai ci gaba da samar da sabon kuɗi na ƙungiyar AES, wanda dai ana sa ran cewa za a dakatar da amfani da kuɗin sefa, domin matuƙar aka ce za a ci gaba da amfani da kuɗin sefa a wannan yankin, to fa tabbas hakan zai iya zama babban ƙalubale da kuma barazana ga tattalin arzikin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sakamakon har yanzu dai Faransa ba ta na'am da juyin mulki da kuma dakatar da ita daga ci gaba da aikin ceton ƙasa da take, musamman ma dai a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya alwashi da kuma burin taimakawa ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wato dai mambobin ƙasar ta Sahel, tun bayan lokacin da suka fice daga cikin ƙungiyar G5 Sahel, wanda dai suka bayyana akan cewa wanda ƙungiyar ta Faransa ce, kuma kazalika babu wani tsaro da suke samarwa a wannan yankin sai dai face nuna iko. Ƙasar ta Rasha dai ta fara gina makamashin nukiliya a Burkina Faso, wanda ake sa ran a cikin wannan sabuwar shekara za ta fara ginawa a cikin jamhuriyar Nijar, kuma kazalika ta turo musu tarin wasu sabbin makaman yaƙi haɗe da jiragen yaƙi da kuma wasu tankokin yaƙi waɗanda za su tabbatar da tsaro. Tabbas zai Rasha ta yi na'am da Burkina Faso, kuma a halin da ake ciki ta fara yin na'am da ƙasar ta jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulki da aka yi da kuma a raba gari. Har yanzu dai ana ci gaba da musayan kalamai tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Faransa, yayin da ƙungiyar ECOWAS ke ci gaba da shiga tsakani domin ganin ta samu nasarar dawo da Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Sai dai sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin sun yi watsi da umarnin da ECOWAS ɗin ta ba su na gaggauta sakin Muhammadu Bazoum da dawo da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar, wanda hakan shine zai sa a fara sassauta takunkuman da kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ECOWAS zai ta buƙaci da a gaggauta sako Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙanƙanin lokaci a jamhuriyar Nijar, wanda dai aka sa a ran akan za a tattauna a cikin sabuwar shekara a cikin 10 ga watan 1 shekara ta 2024 za a tattauna tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma sojawan da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar domin ganin yiwuwar mai da mulki ga fararen hula da kuma ɗiban ƙanƙanin wa'adin lokaci.
Sai dai Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya aika da saƙo akan cewa suna buƙatar a ƙara musu lokaci nan da 25 ga watan ɗin shekara ta 2024, saboda za su samu dama su tattauna da 'yan ƙasa domin su ji daga bakin 'yan ƙasa da kuma sarakunan gargajiya akan yiwuwar wa'adin da za a ɗiba, shin ƙanƙanin lokaci za a ɗiba domin mai da mulki ga fararen hula, ko kuma a dogon lokaci za a ɗiba kafin nan a fara dawo da zaɓe a jamhuriyar Nijar. Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa dalilan da yasa ba za su saki Muhammadu Bazoum ba akwai dalilai da dama, domin har yanzu dai suna ci gaba ne da fuskantar barazana, kuma kazalika har yanzu dai a kodayaushe suna iya sa a ransu za a iya kai musu farmaki sakamakon yadda ƙasar ta Faransa makiyarsu ke ci gaba da bibiyansu da bita da ƙulli. Abdurrahman Tchiani ya ce cewa kin sakin Muhammadu Bazoum tabbas yana da wasu dalilai da yasa har yanzu dai ba za su yi na'am da sakin tsohon shugaban ƙasar ba. Sai dai kuma ita ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci ne da a sako Muhammadu Bazoum a bata shi domin ta fita da shi gaba ɗaya daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma babban ƙalubalen da ake fuskanta shine har yanzu dai tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ya ƙi sanya hannu a takardar murabus, wanda kuma matuƙar aka sake aka yi gangancin sake shi a yanzu, to fa tabbas ƙasashen duniya za su yi na'am da shi ne a matsayinsa na shugaban ƙasa, sakamakon har yanzu dai bai amince akan cewa an masa juyin mulki ba, kuma har yanzu dai bai amince a matsayin ya miƙa mulki ga fararen ya miƙa mulki ga sojoji ba, wanda kuma idan aka yi gangancin Muhammadu Bazoum ya kuɓuta, to fa tabbas Faransa za ta yi amfani da wannan dama a matsayin Muhammadu Bazoum na shine halattaccen shugaban ƙasa ta kai farmaki domin kawar da su Abdurrahman Tchiani. Kazalika dai ita ma ƙasar ta Amurka tana nan dai akan nata bakan akan cewa har yanzu dai tana goyon bayan Abdurrahman Tchiani, da dai sun fara nuna goyon baya da kuma na'am kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara amincewa da juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar na gurin maida sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka zalika ita ma dai ƙasar ta Jamus dalilai ta fara yin na'am da juyin mulkin da aka yi, sai dai ita Faransa ce dai har yanzu ta ƙi ta yi na'am, sakamakon dai an datse duk wata hulɗa da kuma alaƙa da ake da ƙasar ta Faransa a jamhuriyar Nijar, wanda hakan kuma kwata-kwata bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba. Shi yasa dai suke bakin iya ƙoƙarin su domin ganin sun dawo da mulkin fararen hula a ƙasar. Sai dai kuma da dama dai 'yan ƙasar ta Najeriya suna ci gaba ne da tofa albarkacin bakin su tare da yin Allah wadai akan irin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da matsin lamba wurin ganin an jefa Nijar cikin wani hali da kuma ganin dole sai an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Wasu dai gani suke Nijar da Najeriya an riga da an zama tamkar 'yan uwan juna, kawai dai Turawa ne dai suka raba tsakani, amma da Nijar da Najeriya dai ƙasa ɗaya ce, kawai dai sakamakon Turawa ne suka raba tsakani. Wasu gani suke bai kamata a ce a datse bodin ƙasar ta Nijar da Najeriya ba, kuma kazalika bai kamata a ce a datse lantarkin da Najeriya take baiwa Nijar ba. Haka zalika gani ma ake idan Nijar ta shiga cikin matsala to fa Najeriya ita ya kamata ta tsaya tsayin daka domin tallafawa, kuma kazalika idan Najeriya ta shiga matsala kamata a ce ƙasar ta Nijar ce za ta tsaya tsayin daka domin tallafawa. Amma sai kuma gashi Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar ta Najeriya ya datse bodar da kuma datse wutar lantarkin da ake baiwa jamhuriyar Nijar, wanda hakan kuma ya fi shafar 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya.